Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Waswa. Farko ga muhimman kanun labaran. Babban Bankin Najeriya ya fitar da hanya mai sauƙi yadda zai wayar da kan mutane akan sabon tsarin bayar da rance wanda Bankin Duniya ya samar. Hukumar Hisba a jihar Kano ta jaddada dokar hana amfani da mutum-mutumi a wuraren sayar da kaya da kuma shagunan masu ɗinki. Gwamnan jihar Kaduna, Nasir El-Rufa'i, ya bayyana cewa aƙalla mutane 387 ne suka rasa rayukansu a dalilin rikicin ƙabilanci a ƙananan hukumomi biyu na jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe sun cafke wasu 'yan fashi da makami wanda ya haɗa da soja guda ɗaya a cikinsu. Kanun labaran kenan, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yau Asabar 27 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Janairun shekara ta 2022 miladiya. Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar da bayanai akan sabon tsarin bayar da rancen bankuna wanda aka tsara a faɗin duniya domin kawar da gurɓatattun basukan da ake baiwa jama'a. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Daraktan Kuɗi na Bankin Najeriya Chibuzo Efobi. Efobi ya ce sabon tsarin zai inganta yadda ake baiwa masana'antu lamuni tare da sauƙaƙa hanyoyin mayar da lamunin zuwa ga bankuna, sannan tsarin zai taimaka wajen soke duk wani rance da ba a shigar da shi cikin tsarin ba, kamar yadda Bankin Duniya ya fitar. Daraktan ya buƙaci 'yan ƙasar da su ziyarci shafinsu na yanar gizo domin ganin sabon tsarin bayar da rancen da Bankin Duniya haɗin gwiwa da sauran bankuna suka fitar domin sauƙaƙa musu. Hukumar Hisba a Kano ta ce har yanzu akwai dokar haramta amfani da mutum-mutumi a shagunan teloli da masu sayar da kayan sawa a faɗin jihar. Babban kwamandan hukumar, Ustaz Harun Muhammad Ibn Sina, ne ya bayyana haka yayin da ƙungiyar teloli ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai masa ziyara. A watan Yunin bara ne hukumar Hisba ta sanar da haramta amfani da mutum-mutumi a jihar tare da barazanar kama duk wanda ya karya dokar. A cewar babban kwamandan hukumar Harun Ibn Sina, sun ɗauki matakin ne saboda amfani da shi ya saɓa da koyarwar addinin Musulunci. Sai dai kuma a wani taro da ta yi da ƙungiyar teloli na ƙasa reshen jihar Kano a ranar Alhamis, hukumar ta ƙara jaddada cewar dokar tana nan daram. Kwamandan na Hisba ya yi kira ga teloli da su bi dokar ta hukumar domin tsaftace sana'arsu. Hukumar ta haramta amfani da mutum-mutumi ganin yadda yake ɗauke da tsiraici kamar yadda aka samar da shi. Jami'an tsaro a jihar Neja sun kashe 'yan bindiga da dama da ke addabar al'umma a ƙananan hukumomin Munya da Shiroro na jihar. Kwamishinan Tsaro da Al'amuran Cikin Gida a jihar ne ya sanar da hakan, sannan ya ce an kuɓutar da sama da dabbobi 500 a ƙauyukan Kuci, Galadima Kogo, Allawa da Erena na ƙananan hukumomin Munya da Shiroro na jihar. An kai dabbobin zuwa Minna, babban birnin jihar, tare da mafarauta, sai dai ya ce shanu biyar daga ciki sun mutu. Tsaro a jihar Neja sun kashe 'yan bindiga da dama da ke addabar al'ummar a ƙananan hukumomin Munya da Shiroro na jihar. Kwamishinan Tsaro da Al'amuran Cikin Gida a jihar ne ya sanar da hakan, sannan ya ce an kuɓutar da sama da dabbobi 500 a ƙauyukan Kauci, Galadiman Kogo, Allawa da Erena na ƙananan hukumomin Munya da Shiroro na jihar. An kai dabbobin zuwa Minna, babban birnin jihar, tare da mafarauta, sai dai ya ce shanu biyar daga ciki sun mutu. Biyar daga cikin shanun sun mutu kafin isarsu Minna sakamakon cunkoson da motar ta yi.
Kwamishinan ƙananan hukumomi da tsaro a jihar, Emmanuel Umar, ya ce dabbobin da aka ƙwato sun haɗa da shanu sama da 300 da tumaki sama da 100. Ya ce yayin da aka kashe 'yan bindigan da dama, wasu jami'an tsaro kuma sun rasa rayukansu, sai dai ya ƙi bayar da adadin jami'an tsaron da suka rasa rayukansu. Ya ce gwamnatin jihar za ta tabbatar da baiwa iyalan jami'an da suka rasa rayukansu kula ta musamman. Kwamishinan kuma ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta kuma kammala shirye-shiryen kafa kwamitin da zai tsara yadda za a mayar da dabbobin zuwa ga masu su, waɗanda kuma aka rasa masu su kuwa za a mayar da su zuwa baitulmalin gwamnatin jihar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin labarai na Mujallar Matashiya. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku aiko mana da saƙon abubuwan da yake faruwa a yankunan ku kai tsaye a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, kowanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta ce ta kama wasu mutane uku da suka haɗa da soja guda da laifin haɗa baki da fasinja da fasa gidaje da kuma fashi da makami. Waɗanda ake zargin sun kai farmaki gidan wata Hajiya Aisha Usman da ke unguwar Sabon Fegi, Damaturu da tsakar dare. Mutane uku da ake zargin ɗauke da muggan makamai da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47 sun yi awon gaba da kuɗi naira 250,000 da mota ƙirar Peugeot Salon 307 da kuma wayar salula mallakin wanda aka kashe. A wata sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Yobe, ASP Dungus Abdulkarim ya fitar a yau Asabar, ya ce wanda ake zargin sun yi wa matar da ɗanta Ahmad Umar mai shekaru 17 raunuka masu tsanani bayan ɗaure su da suka yi da waya. ASP Dungus ya bayyana cewa an kama biyu daga cikin 'yan fashin ne a garin Damaturu, na ukunsu kuma wanda motar take hannunsa an kama shi ne a garin Darazo na jihar Bauchi. Ya ƙara da cewa sojan da aka kama yana aiki ne da runduna ta 12 ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai da ke aiki a Damaturu, sauran kuma matasa ne da ke zaune a garin. Yanzu haka sojan da abokan fashin nasa suna fuskantar zargin shiga gida ba da izini ba, aikata fashi da makami da sauran laifukan ta'addanci.
Gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa aƙalla mutane 387 ne suka rasa rayukansu a dalilin rikicin ƙabilanci a ƙananan hukumomi na Zangon Kataf da Kauru daga farkon shekarar 2020 zuwa ƙarshen shekarar 2021. Gwamnan ya bayyana hakan ne a taron da ya yi da sarakunan gargajiya na manyan da hafsoshin tsaro na jihar a ƙaramar hukumar Zangon Kataf. Kwamishinan Tsaron Jihar Kaduna Samuel Aruwan, wanda ya wakilci Gwamna El-Rufa'i a wurin taron, ya ce mutanen da suka rasa rayukansu duk sanadiyyar faɗan ƙabilanci ne tsakanin ƙabilun Atyap, Fulani, Chawai, Irigwe da Hausawan da ke zama a ƙananan hukumomin. Gwamnatin Kaduna ta kira taron ne domin tattauna hanyoyin da za su taimaka wajen samar da zaman lafiya a ƙananan hukumomin. A shekarar 2020, mutane 114 ne suka rasa rayukansu a Zangon Kataf, mutane 28 a ƙaramar hukumar Kauru, sannan a ƙarshen shekarar 2021 mutane 186 sun mutu a Zangon Kataf, mutane 59 sun mutu a ƙaramar hukumar Kauru. A jimillar mutane 387 sun mutu a shekara biyu. Shugaban ƙaramar hukumar Zangon Kataf Francis Sani da shugaban ƙaramar hukumar Kauru Bashir Dawaki sun yaba wa gwamnatin jihar na shirya taron domin samar da zaman lafiya a yankinsu. Wata tankar mai ta fashe a harabar wani gidan mai da ke Umuahia, babban birnin jihar Abia, a safiyar yau Asabar. Mazauna hanyar Aba da ke babban birnin jihar sun farka da wani turnuƙin hayaƙi da ya turnuƙe tashar, wanda aka ce a gidan man mallakin wani minista ne. Duk da ba a san musabbabin tashin gobarar ba, amma gobarar ta shafe sama da sa'o'i 2 ba tare da wani taimako ko kaɗan daga hukumar kashe gobara ta jihar ba. Gidan man yana kusa da wasu gine-gine wanda ke kusa da titin Aba kuma babu tazara mai yawa ga tsakiyar babban birnin jihar. An ga mazauna yankin da dama sun kai ɗauki ta hanyar zuba ruwa domin kashe gobarar. Daga bisani jami'an hukumar kashe gobara sun isa wajen sannan suka kashe gobarar bisa taimakon al'ummar yankin da ke kusa da su. Duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku, a madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.